'Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muka taro a wannan waje, ina gaishe mu baki ɗaya. Ban dai sani ba, ina MC? Maulidin nan na kwana ne ko kuwa ko minti biyar biyar ne ko zuwa 5? To alhamdulillah, yan uwa, muna murna kuma muna yi wa kanmu farin ciki, mu mahalarta da kuma wanda suka shirya wannan taro, wanda ba taro don kowa ba, ba shirya don kowa ba sai don manzon Allah. Shi kuma abu idan aka ce na manzon Allah ne, to karɓaɓɓe ne wajen Allah. Duk abin da ka sani za ka yi a rayuwa ko a addini, an ka ji ana ƙila wa ƙala, ana Allah ya karɓa, Allah ya sa a yi ikhlasi, Allah, to abin da ya rage tsakanin bawa da Allah ne. Amma duk abin da ya shafi ma'aikin Allah ya fito daga masoya manzon Allah, wannan abun karɓaɓɓe ne, haɗaɗɗe ne, gyararre ne, ikhlasantacce ne. Saboda haka yan uwa, muna gode wa Allah, kuma mu sani cewa abin da muka sani ne, duk abin da za mu yi ga hadara ta manzon Allah na soyayya da abin da za mu yi na yabawa ta Allah muke yi, kuma koyi muke yi da Allah. Domin Allah tabaraka wa ta'ala shi ne ya yi shi, shi kuma ya fi son su sama da kowa. Babu wani abin so ga Allah sama da manzon Allah. Duk abin da ka gani, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi shi ne saboda manzon Allah. Kuma duk wanda ya ce bari in girmama annabi, bari na yaba wa annabi, bari in yi maulidin annabi, to Allah yake tayawa, don Allah ya riga mu kuma da Allah muke yin koyi. Wannan kadai ya isa mu gode wa Allah, kuma ya ishe mu alfahari. A Allah kullum yana cikin shagon masu yin haka ko? To a lokacin da ya sai wani lalatacce tartibin wancan lokacin sai wa Imamu Buhari raddi, ya yi Shawahidul Haq fil istighasati wa tawassul bi sayyidil khalq. Sai shi kuma ya masa littafi yana zagin Imamun Nabahani, dan me zai ce ai tawassuli da manzon Allah? Ya masa wani littafi, Nailul Amani fi Raddi alal Nabahani, raddi. To a Madina akwai wani sharifi, ba da daɗewa ba fa, sharifin yana daga cikin manya-manyan bayan Allah. Wance ma da sharifi ya an gama ba bayani, ahlul baiti. To shi yana ganin manzon Allah ne kuru-kuru. Kasan mun yarda ana gani kuma ana gani. To saboda haka shi sharifin nan sunan sama sunan ku da Sharif Ibrahim. Mutane an yi wa gani a Madina suna nan, ‘ya'yansa da jikokinsa muna tare da su a mu'amalar mu. To shi ya samu kashafi, ya samu baiwa, duk sallah sai ya ga manzon Allah. Idan ya asuba sai sun gana da annabi, in yi azhar haka, hamsu salawat yana ganawa da manzon Allah. To wani sai ya kawo masa littafin nan, ya ce kaga wani lalatacce inda yake magana yake suka Imamun Nabhani akan magana istigasa da kakanku annabi. Sai ya ce to bari zan gani. Sai ya karɓa, sai ya ajiye littafin. Aka gyara ɗaki, aka ɗora wani littafin a kan kanta. To wannan da ya karɓi littafin, da gari ya waye, nan da daddare ne, da ya asuba bai ga manzon Allah ba. Ya shigo gida, dama tun daga masallaci na tare da annabi. So da yawa zai taho, in yana magana yaransa sai su shiru, an san da kakansa yake magana. Sai asuba bai ga manzon Allah ba, ya azhar bai ga manzon Allah ba. Ko ta ƙara rawi da yake cewa la'asar ta yi malam bai zo ba, shi ma ya ta yi bai ga annabi ba. Sai da ya kwana takwas tara, hankalinsa ya tashi, ya ta tawassuli, ya ta kama kafa. To na san yan cikin gida, shi sa su da sun ake yafe musu a dawo da su. Sai rarre gama tawassulin su, sai na kwanta da la'asar haka, ya rasa abin da yake kama a kiran sallar la'asar.
An yi azhar, ya damu, ya damu. Kana ganin Annabi ka daina ganin sa, akwai musibar da ta fi wannan? Sai bacci ya ɗauke shi, dan baya iya bacci. Yana ɗan bacci aka sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Sharif Ibrahim, a ɗakin ka akwai littafin da aka zagi masoyina da Bahani a ciki. Don haka ba zai yiwu ka ganni ba matuƙar wannan lalataccen littafin yana ɗakin ka." Shi sa duk wanda kaga ya zagi waliyai, ya ce musu kaza, sharifan nan, ka ƙyale shi, faɗan ba naka ba ne. Sai ya farka, sannan ma ya tuna da littafin bawan Allah, sai ya masa ya tashi, sai ya fita ya ɗauko littafin, sai ya fito waje. Yana fitowa waje ya samu ya rami, ya sa kananzir ya ƙona littafin nan, ya mai da ƙasa ya binne. Ina dawowa ɗakin sai samu sai da da a zaune ya zo ya bayyana, yana murmushi, yana marhaban da shi. Sai da kan mu dinga girmama junan mu, girmama junan mu da san junan mu, wallahi girmamawa ne ga abin son mu Annabi Muhammad. Duk abin da wani zai ce ma ko zai maka, tana masoyin Annabi ne, mai maulidi ne, kai ne so shi. Saboda haka muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya daɗa ba mu ikon shiga da shi can cikin fadar halaran manzon Allah. Yadda yake kulawa da mu, Allah ya ƙara sa Annabi ya daɗa kulawa da mu. Kada ya mana haka, kai kuma ka jiro shi. Allah ya ƙara Annabi daraja, Allah ya maimaita mana. Da wannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai muna godiya da wannan ubanmu a sai malam da zai yi alƙalmi.